Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Litinin 14 ga watan Muharram na shekara ta 1448 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 29 ga watan Yuni na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyar likitoci ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin makonni 4 da a cika masa alkawarinsu. Peter Obi, Kwankwaso sun jagoranci ɗaukaka ƙara akan dakatar da jam'iyyar NDC. Sojoji sun tabbatar da alkawarin kare al'ummar Najeriya. A labarin ƙasashen waje kuma za ku cewa Iran ta gargaɗi jiragen ruwa da kada su ci gaba da wucewa ta mashigin Hormuz. Sunana Muhammad Tukur Abdullahi, ni zan karanto muku labaran. Ƙungiyar likitoci masu zaman kansu ta Najeriya ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin makonni 4 da ta cika masu alkawuransu da aka yi masu. An cimma matsayin ne a taron majalisar zartarwa ta ƙasa ta musamman wanda aka gudanar ta hanyar yanar gizo don tantance ci gaban da aka samu bayan karewar wa'adin kwanaki 21 da aka baiwa gwamnatin tarayya a baya. Shugaban na NARD Muhammad Usman Suleiman da Sakatare Janar Shabi Ibrahim da Sakataren yaɗa labarai da jama'a Abdulmajid Yahaya Ibrahim, a cikin wata sanarwa da suka sanya wa hannu a tare, sun ce ƙungiyar ba za ta iya tabbatar da daidaiton masana'antun ba bayan sabon daga na makonni 4 idan ba a cika bukatun ba. Sanarwar ta yi gargaɗin cewa likitoci za su iya fara ɗaukar mataki masana'antu a duk faɗin ƙasar idan har ba a warware matsalan ba. Ƙungiyar ta zargi gwamnatin tarayya da cibiyoyin lafiya da gaza cika alkawarin da suka shafi walwalar likitoci, ciki har da biyan albashi da ba a biya ba da kuɗaɗen alawus alawus da sauran haƙoƙin da ake bin gwamnati. Jami'ar NDC ta kammala taron bin hanyoyin da ya ƙunshi dan takarar shugaban ƙasa Peter Obi da Seriake Dickson da kuma mambobin kwamitin aiki na ƙasa da sauran manyan masu ruwa da tsaki kafin ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotu ta yanke akan da a soke rajistan ta jam'iyyar. Wannan lamarin ya faru ne sa'o'i 48 kacal bayan da babban kotun tarayya da ke Lokoja na jihar Kogi ta soke hukuncin da ta yanke a baya na umartar hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC da ta yi wa NNDC rijista. Yanke hukuncin ya ƙara ta'azzara rikicin siyasa kuma ya jawo suka daga shugabannin 'yan adawa waɗanda suke cewa an yanke wannan shawara ne don raunana ƙarfin 'yan adawa kafin babban zaɓen 2027 mai zuwa. Wani babban jami'in jam'iyyar wanda ya nemi a saka sunansa ya bayyana cewa shugabannin jam'iyyar sun yi ta gudanar da tarukan gaggawa akai-akai domin kammala dabarun shari'a kafin su kusanci kotun ɗaukar ƙara a yau Litinin. In za ku iya tunawa, sakataren jam'iyyar na ƙasa Ikenna Enekwezu, wanda ya yi magana a bayan taron manema labarai na baya-bayan nan, ya tabbatar da cewa za a shigar da ƙarar a yau ne Litinin. Rundunar sojin Najeriya ta jaddada shirinta na kare 'yancin 'yan ƙasa da kuma yi wa 'yan ƙasa hidima yayin da take bikin cika shekaru 163 da kafuwa. Babban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Waidi Shu'aibu ya yi wa Babban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Waidi Shu'aibu ya yi wannan alkawarin ne a cikin wani saƙon fatan alheri da ya gabatar a ranar Lahadi yayin bikin ranar sojojin Najeriya na shekarar 2026 wanda ya gudana a cocin Interdenominational da ke Abuja, kuma hakan yana ɗaya daga cikin nuna fara ayyukan bikin cika shekaru 163 da kafuwar rundunar sojin Najeriya. Ya kuma bayyana bikin a matsayin wata dama ta gode wa Allah da yin tunani kan tafiyar hukumar da murnar nasarar da ta samu da kuma girman ma'aikatan da suka sadaukar da kansu wajen yi wa ƙasa hidima.
Haka kuma ya yi alkawarin ci gaba da gudanar da ayyukan yaƙi da ta'addanci, fashi da makami, garkuwa da mutane da sauran barazanar tsaro a faɗin ƙasar nan. Babban hafsan soji ya jaddada cewa sojoji suna ci gaba da shiga cikin ayyukan yaƙi da ta'addanci, fashi da makami, garkuwa da mutane, satar mai da sauran ayyukan laifuka da ke barazana ga zaman lafiyan ƙasa. Gwamnatin tarayya ta yi kira da a ƙara himma wajen kiyaye harsunan asali na Najeriya, inda ta bayyana su a matsayin muhimmin abubuwan da za su kare tarihin ƙasa da asalinta da kuma al'adunta. Ministan ilimi Tunji Alausa ya yi wannan kiran a lokacin ƙaddamar da wata littafin Turanci mai suna Harshen Tonal Homophone, wani sabon littafi da fitaccen marubuci kuma masanin harsuna na Najeriya Bankole Awosika ya rubuta, wanda aka gudanar a can jihar Lagos. Ya bayyana littafin a matsayin wani aiki na ilimi da ya dace wanda ke nuna mahimmancin harsunan asali da ci gaban ƙasa. Alausa ya kuma nuna cewa kiyaye harsunan asali zai taimaka wajen kare asalin al'adun Najeriya tare da tabbatar da cewa tsararraki masu zuwa za su ci gaba da kasancewa da alaƙa da al'adun harsuna masu wadata na ƙasa. Ya kuma ce Najeriya wuri ce mai harsuna asali sama da 500, wanda hakan ya sanya ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi bambancin harsuna a duniya. Majalisar Dattawa ta ce amincewa da ƙudurin kafa 'yan sandan jihohi ya samo asali ne daga amincewar ƙasa da kuma buƙatun tsaron Najeriya maimakon alakanta shi da siyasa. In za ku yi tuna, Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin ne a ranar Laraba bayan da sama da kashi 2 bisa 3 na 'yan majalisar dattawa suka kada ƙuri'a don goyon bayan ƙudurin. Duk da cewa masu ruwa da tsaki da dama sun yi maraba da wannan ƙudurin, ciki har da shugaban majalisar dokokin jihohi 36, yayin da wasu ƙungiyoyi sun nuna damuwarsu cewa hakan na iya ƙara ta'azzara rashin tsaro da kuma haifar da cin zarafin 'yan sandan jihohi daga gwamnoni. Ofishin shugaban majalisar dattawa Opeyemi Bamidele ya bayyana ƙudurin a matsayin wani abu da ya zama dole, ba wai don siyasa ba, kuma sakamakon amincewa da juna a tsakanin 'yan ƙasa ne, ba don nuna rashin amincewa ba. Ya jaddada cewa shawarar kafa 'yan sandan jiha wani lamari ne mai matukar mahimmanci ga jama'a wanda ba za a iya jinkirta shi ba saboda muradin siyasa idan aka yi la'akari da kalubalen tsaron ƙasar. Bamidele ya yi jayayyan cewa tsaron ƙasa ya kamata ya wuce a alakanta shi da siyasa, yana cewa masu ra'ayin siyasa a wasu ƙasashen galibi suna ware muradun siyasa ne don tallafawa shirye-shiryen da ke ƙarfafa tsaro. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV app. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey, so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
Barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa wato INEC da jam'iyyun siyasa sun sami rashin jituwa kan bayar da lambobin shigar da jam'iyyu don saka bayanan 'yan takararsu a shafin yanar gizon hukumar. Dangane da lokacin da INEC ta tsara na babban zaɓen 2027, an tsara fitar da lambobin shiga ga jam'iyyun a ranar Juma'a 26 ga watan Yunin 2026.
Hukumar zaɓe ta ce ta gudanar da horo ga wakilan jam'iyyu da ke da alhakin amfani da lambobin a ranakun Alhamis da Juma'a, tana cewa wa'adin da aka ɗiba na sake loda 'yan takarar ya rage zuwa ranar 11 ga watan Yuli. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin adawa na jam'iyyar PDP da kuma ADC ke neman amincewar hukumar zaɓe ta sanya 'yan takara a shafinta na yanar gizo. A halin yanzu dukkan jam'iyyun siyasa suna da har zuwa ranar 11 ga watan Yulin 2026 don aike sunayen 'yan takarar kujerar shugaban ƙasa da na majalisar dokoki ta ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya da haɗin gwiwar birane da gwamnatocin ƙananan hukumomi ta bayyana cewa jihar Kaduna na tabbatar da gaskiya da shiga cikin al'amuran al'umma da kuma gudanar da mulkin demokuraɗiyya yadda ya kamata. Kwamishinan kwamitin tsare-tsare da kasafin kuɗi, Muktar Ahmed Muhammad, wanda ya wakilci Gwamna Uba Sani, ya bayyana haka a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gudanar a Tangier na ƙasar Morocco. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Ahmed Mai Yaƙi, a cikin wata sanarwa, ya ce halartar jihar Kaduna ta biyo bayan gayyatar da shugaban majalisar birane Tangier, Monir Lemori, ya yi wa jihar Kaduna. Ya kara da cewa halartar taron ya nuna yadda ake kara fahimtar gyare-gyaren shugabanci na Uba Sani a ƙasashen duniya da kuma jagorancin jihar wajen haɓaka gaskiya da riƙon amana a fannin kuɗi da shiga cikin jama'a da kuma ci gaban da ya dace ta hanyar haɗin gwiwar gwamnati mai buɗewa. Kwamishinan ya da cewa shirin mai taken Sustain Agenda na gwamnati ya fi mai da hankali ne kan tsaro, kayayyakin more rayuwa, noma, ƙarfafa cibiyar jarin ɗan adam da kuma shigar da jama'a cikin harkokin gwamnati, wanda hakan ya fadda manyan jari a fannin ilimi, kiwon lafiya, horar da sana'o'i da kuma noma. A labarin ƙasashen waje, hukumomin Iran sun yi gargaɗin cewa duk wani yunkuri na jigilan kaya don ƙetare hanyar da ta fi so ta cikin mashigin Hormuz zai ƙara ta'azzara rikici a Gabas ta Tsakiya, yayin da sojojin Amurka da Iran suke ta musayar hare-hare a cikin teku. Musayar ta nuna rashin ƙarfin yarjejeniyar da Pakistan ta shiga tsakani da nufin kawo ƙarshen yaƙi da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a watan Fabrairu, wanda ya kawo cikas ga jigilar kayayyaki ta cikin mashigin ruwan tare da ruɗa kasuwannin makamashi na duniya. Duk da cewa tsagaita wuta ya fara aiki a watan Afrilu, tashin hankali na lokaci-lokaci ya ci gaba a yankin na Gulf, inda jiragen ruwa ke ratsawa ta mashigin Hormuz sau da yawa suna ci gaba da tashi. Rundunar sojojin Amurka da safiyar Lahadi ta ce ta kai hari kan wurare 10 na sojojin Iran saboda ci gaba da kaiwa jiragen ruwa na kasuwanci hari da ƙasar Iran take. Iran ta ce ta kai har-harar ramuwan gayya kan sansanonin Amurka da ke Kuwait da Bahrain a matsayin martani da ta mayar. Ƙasashen Kuwait da Bahrain sun yi Allah wadai da har-haren da ƙasar Iran take kaiwa ƙasashen su. Labarin wasanni kuma, babban mai horar da 'yan wasan ƙwallo ta Najeriya, Solomon Aliyu, ya ce kyawar rawar da aka taka a gasar wasannin Commonwealth ta tarayya na wasannin ƙwallo ta Najeriya babban ci gaba ne, musamman ma a irin yadda muke fuskantar gasar wasannin Commonwealth ta 2026 da za a yi a can Glasgow. Ali, wanda ke kula da shirye-shiryen 'yan wasa 29 da aka gayyata zuwa wasannin 'yan wasa na ƙasa bayan gwajin, ya bayyana ƙwarin gwiwarsa cewa ƙungiyar Najeriya za ta ƙara ƙwazo idan aka fara wasannin. Za a gudanar da wasannin Commonwealth ne a Glasgow da ke can ƙasar Scotland daga ranar 23 ga watan Yuli zuwa 2 ga watan Agusta, inda ake sa ran wasannin motsa jiki za su kasance ɗaya daga cikin waɗanda za su iya samun lambar yabo mafi ƙarfi a ƙungiyar Najeriya. Kocin da ya ƙware a fanni ya bayyana gwaje-gwajen a matsayin wani mataki na farko mai nasara a shirye-shiryen ƙungiyar, yana mai cewa 'yan wasan za su iya bayar da mafi kyawun wasanni a fagen ƙasa da ƙasa.
Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace muku labaran, Yusuf Bagwai, sai ni Muhammad Tukur Abdullahi da na fassara na karanto muku kuma labaran nike cewa sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya sa da mu lafiya.